Ba wanda ke irin wannan aikin na sama sai jarumin jarumai. Ai alamun gobe mai kyau yana cikin kare mutunci a yau ne. Su masu tunanin gobe. In baka kare mutuncin kai gobe, gobe haka zaka ta zama kaskan. Yanzu mu a Najeriya me ya jawo mana wannan kaskancin? Muna tunanin situation ɗin nan ba mu san za mu yi da shi ba, shi yasa muka zauna cikin kaskanci. To in muna son mu fita mu yi maganin situation din yanzu, sai gobe mai kyau ta yi ta zo. Idan kaskanci da wulakanci suka kai makura, to rikidewa suke su koma makamin yaƙi, amma ga al'umma da take da psychology mai ta ƙwarai, ga al'ummar da ba kaskanci da rauni ne motives ɗinta ba, yanci da zabura. To irin wannan shine ya faru fa a 7 ga watan Oktoba. Abun mamaki amma baya karewa, abun mamaki baya karewa. Babu abun mamaki kamar yadda aka ji wasu masana suna faɗa bayan cikar Sinwar shekara ɗaya da shahada, wai shin Sinwar hala bai san Isra'ila za ta yi mummunan martani ba ne? Sai kamar suna son su ce sun fi Sinwar sani, bayan su sun san Sinwar ya sani kuma ya fi su sani, kuma su sanin da suka yi na nesa ne, shi kuma sanin da yake da na kusa ne. Sinwar ya sani sarai me zai biyo baya, ya mafi kowa sani, illa dai a lokacin wajibinsa na farko shine buɗe ƙofar tonon silili ga Isra'ila, ba a kan mustawa soja kuma kawai ba zai buɗe ƙofar tonon silili gare ta, a kan mustawa akhlaq, a gano kalar ɗabi'unta miyagu ne, da mustawan mutuntaka, da mustawar tarihi, da mustawar siyasa, da mustawar diplomasiya, da mustawar tattalin arziki, kowa ya gano ta. Kuma yayi. Wato da yake Isra'ila ƙasa ce da aka mata garkuwa da farfaganda da ƙarerai aka shimfiɗa sannan aka ɗora ta, waɗanda su ne jarinta na samun goyon baya da tausayi daga al'ummu. To sai Sinwar ya gano bari ya buɗe wata ƙofar yaƙi domin su zo su yi asalin ɗabi'a su ta kisa, har sai asirinta ya tonu a gaban kowa, an gano ya take. Ta yi tsirara a gaban kowa, an ganta a yadda take ba a yadda ake nuna ta a cikin midiya ba na shekara 70. Kuma ya yi nasarar yin haka. Sinwar ya buga musu lissafi, ya ci su da yaƙi. Yanzu ana iya buga ƙirji a ce Isra'ila bata kama Gaza ba, Gaza ce take haɗiyar Isra'ila loma bayan loma a ɗabi'a da diflomasiya. Kuma saƙo ya isa, wasalatil fikira. Za a iya cewa yanzu duk duniya Falasɗinawa ake goyon baya, kuma ba a taɓa samun irin haka ba sai yanzu. Al'ummar duniya ta falka, Sinwar ya koya musu darasi, kuma tsoron sinwaranci ne yasa aka ƙirƙiro wannan sulhun na ƙarya, wai a hana fikirar ta sinwaranci tafiya, an ga tana tafiya tana shiga al'ummu, a hana samarin duniya ɗauka daga Sinwar. Sai dai kuma sun makaro, domin tuni ta gangaro daga Gaza, ta mulmulo, ta keta ganuwa, ta ratsa duk dazuka, ta kafa sansani a cikin zukatan samari 'yan zamani. Ko ina baka jin kowa sai Sinwar, sai ƙoƙarin a yafa kyallen da yake yafawa, a riƙa sanda ana kwaikwayon zama irin zaman da yayi, har da aza kujeru samari suka dinga yi suna yayin Sinwar. Wannan ba hoto ba ne kawai, wata zahira ce da ke cikin kwakwale take bayyana, da ke nuna karɓuwa da gamsuwa da yadda da hanyar. Yanzu yanayin Sinwar ake yayin shi ake tun daga Chile, ƙarshen duniya ta yamma kenan, har Japan, tun daga Antarctica har Arctic ta kudanci da a arewacin duniya. Sinwar ya zama gwarzo. Kafin Dufanu Aksa kuma sunan shi dan ta'adda. Sinwar ya zama hanya. Kafin Dufanu Aksa kuma sunan shi fitinanne. Sinwar ya zama makaranta, school of thought. Kafin Dufanu Aksa kuma ba kowa ba ne. Sun kashe dubbai a Gaza, su kuma sinwaranci ya kashe su a morality da siyasa da diplomasiya. Kuma wannan shine mutuwa mafi haɗari a gare su kafin mutuwar hakika ta faru a ƙasar. Shi kuwa Sinwar yanzu ya fara rayuwa, don yanzu ya fara sanuwa. To shin suicide Sinwar ya yi? Ansa a Dufanul a ƙasa bullet ɗin Sinwar ne da ya dankara shi akan maɗigar farfaganda Isra'ila da aka ɗora Isra'ila, farfaganda da aka ɗora Isra'ila kanta. Sinwar ya halbe ta da wata maɗiga. Farfaganda ta shekara 75, Sinwar ya dibi tsakiyar kwakwalwarta ya ɗinkira mata bullet mai suna Dufanul a ƙasa. Sai ga haramtacce ƙasar Isra'ila ta yi kneel down rigija, tana neman zubewa. Haka Gaza ba intihari ko suicide ta yi ba. Al'ummar Gaza Kwankwada ne suka yi daga kwakwalwar Sayyida Zainab a Karbala, wadda ta ga duk gagawawakin iyayenta Imam Hussein, gawawakin ƴaƴanta, gawawakin ɗiyan ƴaƴanta, gawawakin sabon Imam Hussein. Ta dibi yadda aka ƙona tanti, aka tarwatsa yara, aka yi duk aika aika da aka mata, ce ma ra'aitu illa jamila, ni beauty na gani, ban ga komai nan bancin kyakkyawa, ni ban ga mutuwa ba, na rayuwa na gani. Sai ko ga Allah ya tabbatar mata. Don haka Sinwar ya shigo Karbala ne ya aro kwakwalwar Imam Hussein, ya kashe yazidancin zamani a Gaza. Yanzu Gaza ta koma filin shuhudi, filin sahawa bayan fana'i, filin mantawa da komai banda Allah. Domin duk wanda ke Gaza, wa zai riƙa ba Allah ba a cikin shekara 2 da aka yi? Wace malaba yake da? Filin tsayuwa, filin tirjiya, filin kafuwa, filin da ake furta kalmar la ilaha illallah ba tare da sofa ne komi ƙarancin shi na shirka ba. Filin da in an ce Allahu akbar da dukkan